نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a, muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 31 ga watan uku shekara ta 2023. Muna cikin suratun, wato suratu Yusuf, ƙarshe ƙarshenta in ba ku manta ba. A jiya mun tsaya kan aya ta 107, a yau za mu ɗora kan aya ta 108. A kamar yadda aka gani, za a ga kamar baƙin fuskoki. Malaminmu Shan Muhammad bin Usman yana tafsiri a Sahaba, to yau kuma tafiya ta samai, an ce ya tafi Abuja ko NTA ko MTA, MTA wace ce? NTA za su karrama shi, to shi yasa bai sami karatu ba. Gobe kuma za shi Nasarawa. Saboda haka dai ɗalibai da suke can suke sauraron karatu, wasu sun taho nan sakamakon rashin wancan karatu da ba a yi. Ba muna yi masu barka da zuwa. Allah ya sa abin da za mu karanta ya amfane mu, shi kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Wannan sura kamar yadda muka sani mun zo ta, za mu tashi wannan aya ta wato 108. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, Ƙul ka ce, hazihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah, wacce nake kira zuwa ga Allah akan ita wannan hanyar, kuma ala basiratin, a bisa hujja da dalili, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda suka bi hanyata suka bi gwadabe na, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba ni daga cikin mushrikai. Wannan Allah Maɗaukaki yake gaya ma manzo ya faɗi wannan. Ƙul, ka ce, na ce ƙul umarni ne, ka ce wannan ita ce hanya ta. Wato Allah ke umartar manzo ya faɗa masakalai ne, mutane da aljanu kina, al'insu wal jin. Haka Ibn Kasir ya ce ya faɗa mana mu mutane kuma ya faɗa ma aljanu cewa shi yanzu an umarce shi ne ya ba da labarin yadda hanyarsa take, fara hanya tas wacce yake faɗi a hajjinsa ta ban kwana, taraktukum alal Mahijja alal mahajjatil bayda, na bakku akan fara hanya tas, lailuha kana hariha, daranta kamar rana yake, fara ce tas hanyar manzo, babu kaya kuma baka cewa baka iya gane ta, domin duk hanyar manzo yayi bayanin ta ne ta hanyar wahayi na Qur'ani ko kuma wahayi na wato da aka yi mai na sunnarsa. To a nan shine ƙarara annabi aka ce faɗi hanyarsa, kul ka ce hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ma'ana ɗariƙatihi kenan. Eh, ai ɗariƙatuhu wa maslakuhu wa sunnatuhu. Haka Ibn Kasir ya ce, wa hiya da'watu ila shahadati Allah ilaha illallah. Da ya ce ɗin nan ad'u ila Allah, ma'ana ad'u ila shahadati Allah ilaha illallah, ina kira zuwa ga a shaida ba abin bautawa da cancanta sai Allah. Wannan kalma ita manzo ya zo da ita, kuma ita ce faɗa a Makka lokacin suka ce a taja alal alihata ilahan wahidan, yanzu ka sanya duk allolin nan kuma su koma Allah ɗaya. Inna haza la shay'un ujab, kai wannan abin mamaki ne, yanzu da allolin nan da muke bauta mu tattara mu bar su mu bauta mu Allah ɗaya, saboda su sun san ma'anar la ilaha illallah, ba wani abin bautawa da cancanta sai Allah. In ka miƙa wuya kai da to shikenan, ba kuma wani da zaka rankwafa ma, ba wani da zaka bauta ma, ba wani da zaka ce yana rayawa, yana kashewa, yana azurta, yana talautawa, duk babu saura sai shi. To shine kai musu bayanin wannan hanyar taka, da ilallah, ya ce ina kira zuwa ga kalmar nan ta ba abin bauta cancanta sai Allah wahdahu la sharika la, yad'u ila Allah biha ala basiratin min zalika wa yaqinin wa burhanin. Annabi yana kira zuwa ga hanyar ne ala basira. Malaman tafsiri sun fassara basira ay ala yaqinin wa burhanin wa hujjatin, wato ina kira zuwa wannan hanyar da hujja, ba da ka ba, ba da dole a ja mutane a tursasa su ba, ba da dabara da wayo ba, ba da wata falsafa ba, a'a ala basira. Basiran nan aka ce ita ce hujja, hujjojin da annabi aka saukan masa na Ƙur'ani, hujjoji na sunnarsa, su ake nufi da basirar da annabi ke nufi a nan. Ina kira zuwa ga Allah da hujja, bi ma'ana da basira. Ita basirar su ne hujjojin da aka saukan ma da manzo. Ya ce huwa wa kullu man ittaba'ahu yad'u ila ma da'a ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala basira. Shi manzo shi karan kanshi da wanda duk suka bi hanyar shi, su ma suna kira zuwa ga wannan hanyar tashi. Yasa malamai suka ce duk wanda yake yana da awa bin sunnan manzo, to akwai da'awa akan shi. Sai dai da a wannan mataki mataki ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi summa qalbihi, ko wa dhalika adhafu iman. Matakai matakai, ba za ka ga ana ɓanna kana ɗan al'umman manzo, kana cikin mabiyansa, sannan ka ja baki ka tsuke, ka ce a lokaci ne na yanci yanzu, lokaci ne na abu kowa abin da ya ga dama, wai kakka shiga haƙƙin wani. Haƙƙin wani shine ka ce kare daidai. Eh, haƙƙin shine ka ce mai yi kaza daidai. Su abin da suke nufi a gaban mutane kamar dabbobi. Yanzu ka ɗauki Amnesty ɗin nan, ƙungiyar nan ta kafiran duniya, wai masu kare haƙƙin ɗan adam. Ɗan adam ya ta cin zalin ɗan adam, ya ta ɓarna, yana ta ɓargaza, amma daga da aka damƙi ɗan adam, ɗan ta'adda, za a ɗau fansa, dandanan sai ka ji sun fara kururuwa, za a taka haƙƙin ɗan adam, wai za su ɗauko, za su kawo ɗauki, za a take haƙƙin ɗan adam. Shi ɗan adam ɗin sanda yake ta cuta al'umma, su suna ina? Ina Amnesty take? Nan ƙasar shekarun baya lokacin da a Zakzaky idan zai taron shi na shi'a zai datsa hanya, ai awa ɗaya kuna tsaye. Ka zo nan za ka tafi Kaduna ko Abuja, in ya datsa hanya a Zaria sai ku yi awa 5. Wannan ba shiga haƙƙin ku ba ne ku yan adam? Eh? Amma lokacin da ya datsa hanyar sojoji za su wuce, Sojojin suka kama shi, su ma ba wai sun kama shi saboda aƙidar shi ba ne, a saboda ya datse masa hanya, su ba za a sha gaban su ba. Su ma masu mulki ne, wani mulki yake takama, da suka kama shi suka riƙe, sai Amnesty nan nan suka ce an taka haƙƙin ɗan adam. Shi shekara da shekarun da yana taka haƙƙin mutane, ya datse masa hanya, ya hana su tafiya, shi wannan ba haƙƙi ba ne. 'Yan Boko Haram shekara da shekaru suna kashe mutane a nan Maiduguri, ba abin da ba su ba, amma daga sanda aka fara samun galaba a kansu, sai aka ce sojojin Najeriya suna taka haƙƙin bil'adama, suna kashe mutane ba da haƙƙi ba. Duk inda za ka ji sun zo sun ce ana taka haƙƙin bil'adama, to shi bil'adama ne taka haƙƙin da su ba su yi magana ba, sai da sanda aka kama bil'adama sannan ne. Ya jama'a, mu lura da kyau hanyar manzo, duk wanda yake ɗan hanyar ne to zai kira akan wannan hanyar, ayi kaza a bar kaza. Baka cewa kai ɗan adam a baka sasakai. Shi yasa aka aiko manzo, aka sauka masa da littafi, kuma aka ce ya kira zuwa ga wannan hanyar da ake so ita kowa zai bi. Allah ya halicce ni da ni da kai da mu duka dan mu bauta masa. To kuma sai a bar mu kowa abin da ya ga dama, ba za a kira mu zuwa ga kalmar la ilaha illallah ba, Muhammadu Rasulullah. Yau ku duba, wai in wani ya zo zai musulunta nan, sai ka ce da kai sa ka aka yi ko tilasta ka aka yi. Idan tilasta shi aka yi, to kenan bai da haƙƙin ya musuluntan kenan. Da wani ne zai je da awa ya jawo shi ya zo, sai su ce an shiga haƙƙin shi, sai inda ra'ayin shi ne. Eh, na'am, la ikraha fi din. Ba a tilasta ma wani ya shiga musulunci, amma ya kawo kan shi ya shiga, dan me yasa wasu in san musulunta ake zuwa a kama su a ta cutar da su? Ya jama'a, mu gane aya nan da kyau. Annabi cewa ina kira zuwa ga hanyar Allah kuma a bisa hujja da dalili. Shine malamai suka ce duk sanda za ka yi da'awa ya zama akwai hujja, ba da kame-kame ba. A ce Allah ya ce, annabi ya ce, bisa fahimtar magabata. Idan da kame-kame ne aje, dan ba a kira sai da hujja. Haka annabi Allah ya ce ya faɗi ala basiratin. Allah ya gaya ma manzansa, ka ce ina kira ala basira, sannan ana wa man ittaba'ani, da duk wanda suka bi tafarki na, wato mabiya na kenan tun daga kan sahabbai har yau har gobe, mabiya manzo zaka ga aikin su da awani. Ko mu nan dan kware-kware da awa ta suna da ake a ƙasar nan, da wahala ka ga taron ahli sunna sun zauna ba karatu. Magariba ta yi a masallaci shiru, da asuba ba faɗakarwa, ba karatun ƙur'ani, dunkum. Anya kuwa ai ba sifa ce ta ahli sunna ba. Da karantawa na yawa ma sai ka ce te masu yawa, domin za ka ji can masallacin, za ka ji can makarantar, matansu, 'ya'yansu, duk ko ina karatu ake yi. Wannan ita ce haƙiƙanin hanyar manzo, domin ce Allah cewa ya ce wa mane taba'ani, da wanda suka bi ni. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Ku duba yadda ake tasbihi ga Ubangiji, a tsarkake Allah. Wato saboda me? A wata ayar da ta zo cikin surar Isra'i, Allah ce wato ainihin tusabbihu lahu samawati wal sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah maɗaukaki ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihin. Sammai wato guda bakwai da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu, tusabbihu lahu, suna tasbihi ga Allah. Wannan fa kaga komai da in an ce sammai bakwai, ƙasai bakwai kenan, sannan da abin da ke tsakankaninsu, mu muna cikin da ke tsakani, ga mu tsakanin ƙasa da sama. Mala'iku, tsuntsaye, duwatsu, ƙwari, duk abin da ke cikin wannan halittun na Allah su ne mai tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Babu wani abu cikin halittun Allah face ne masa tasbihi, yana yabo gare shi, yana masa tasbihi, shine subhanallah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa bihamdi shine alhamdulillah, Allah shine abin yabo, abin godewa. To duk halittu ba wata halitta face ta ne masa wannan tasbihin. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku fahimtar tasbihin, ba ku fahimta. Ko annabi akan jiyar da shi tasbihin duwatsu, Akan ji yadda shi tasbihin tsuntsaye, amma mu ba ma ji, ba ma fahimta, amma duka suna tasbihi. Inuwa tana tasbihi, inuwa tana bauta ma Allah. Duk wannan halittun da Allah yi, shi yasa ashe kai in ka bauta ma Allah ka yi dan kanka, ko bautar ta amfane ka. In ka fanɗare ƙaƙi, kai ka jiyo. Masu bauta suna nan, ka dubi yawan mala'iku. Amma ya alamu junuda rabbika lahu, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi. Mala'iku kenan. Annabi ya ce sama tana ƙara saboda mala'iku, ba inda za ka aje da tafin hannunka face akwai mala'ika. To wannan kai bawa ya kamata sai mu koma mu ma mu ce alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan shine abin da ake buƙata a gare mu, domin me? Innahu kana haliman ghafura, shi Allah mai yawan haƙuri ne kuma mai yawan gafara ne. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce?
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am.
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aika da manzanni da suka zo gabaninka ba face sai mazaje, ma'ana sai maza ba mata ba. Nuhi ilaihim, mukan yi wahayi zuwa gare su, min ahlil qura, wa mu aika da manzanni ba gabaninka sai wanda suke yan binni, ba yan ƙauye ba kenan, sannan sai mazaje ba mata ba. Nuhi ilaihim, mukan yi wahayi zuwa gare su. Afalam yasiru fil ardi, shin su kafirai ba za su yi tafiya ba ne a ban ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su yi duba, su yi kallo, su ga ƙarshen al'amarin waɗannan da suka zo gabaninsu, wanda suka kangare suka fanɗare, da yadda aka halaka su. Me zai sa ba za su yi tafiya ba su je su gano kufaifai na wanda suka kangare aka halaka su? Su je mana su gani. Wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw, gidan lahira shi yafi alkhairi ga waɗannan da suke ji tsoron Allah suka bi dokokinsa. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba ne kuma ku dawo ku nemi lahira, ku yi imani da Allah, ku gaskata shi, dan lahira ba ta samo sai ga mumini. Wannan nan ma Allah ne maɗaukaki wato yake ba mu labari cewa duk manzannin da aka aiko tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam ba aiko mace ba, ba aiko a'a sai maza zalla. Haka Ibnu Kasir ya ce ai annahu innama arsala rasulahu min ar-rijali la min nisa. Allah ya aiko manzansa ne daga cikin maza ba daga cikin mata ba. Wa hadha qawlu jumhurul ulama, wannan shine zance na mafi rinjayen malaman tafsiri, kama dalla alaihi siyaqu hadhihi al-ayati al-karima, kama yadda wannan aya ta nuna mana qarara anna Allah ta'ala lam yuha ila mar'atin min banati bani Adam. Allah bai taba aiko mace ba daga cikin ‘'ya'ya mata na Adam alaihi salam. A'a, wato ainihin wahayin ta shari'i, wahayi dai na shari'a da za a ce wannan wahayi ne an aiko mata, gashi nan shari'a ce ta bi ta aiki da shi kuma ta umarni wani, wato ta umarci wani. Malamai jumhur suka ce a'a, amma duk da haka an sami wasu sun riya cewa an nasara tamra'atul khalil a wato wa ummu Musa wa Maryam bintu Imran ummu Isa wato nabiyat. Wasu malaman suka ce ai Saratu imra'atul Khalil, imra'atu Ibrahim kenan ko? Da ita har wa yau da kuma ainihin ummu Musa, mahaifiyar Musa alaihi salam, da Maryam bintu Imran mahaifiyar Isa, wasu suka ce ai wannan nabiyat su ma annabawa ne mata. Suka kafa hujja da cewa wato mala'iku ai sun zo sun yi ma ita Saratu bushara Za ta sami ɗa sunansa Ishaqa. Bayan Ishaƙan kuma akwai jika da za ta samu sunansa Yaƙub. Suka kafa hujja da wannan ayar wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Haka nan ita kuma wato ainihin mahaifiyar Musa, lokacin da aka ɗaukai aka jefa cikin tekun nan, ita ma an yi mata wahayi cewa ta je ta shayar da ɗanta can cikin gidan Fir'auna. Ai kun san kisar. Aka jefa cikin teku ya tafi, shikenan mutanen Fir'auna suka tsinci akwatu, sai ga ɗasan kwace ce mai kyan da ba a taɓa ganin irinsa ba. Aka ɗauka sai gidan Fir'auna. Matar Fir'auna ta ce ta ji ta gani ta yi ɗa. Shikenan, to wa zai sha da shi? Aka kawo kowace uwa yana ta kuka ya ƙi karɓa. Aka yi, aka yi, aka yi. Zuwa can sai wata baiwa Allah da ta san ire ta ce ta san wata da za ta kawo ta sha da shi, ashe mahaifiyar Musa ce alaihi salam. Allah ya nuna ikon shi, ana kawo ta ta sha, ya sha nono ya ƙoshi ya karɓa. Daga nan shi kenan kaga zamanta ya zama dole a gidan. Musa alaihi salam da mahaifiyarsa su ci mai daɗi su sha mai daɗi, ta ci mai daɗi ta sha mai daɗi kuma ta sha da ɗanta. Kuma shi ne sababin shi yasa aka yi ta yanka maza a cikin Bani Isra'ila don kada wani ya taso ya rushe mulkin Fir'auna. Sai gashi wanda zai zama sababin kuma ya zo gidan Fir'auna ya ci ya sha. Ya kamata ku riƙa kula da kisosin Ƙur'ani, yadda Allah ke nuna ikon shi. Allah yake nuna Allah shine Allah. Fir'auna ya yi dutsiyar shi ya gama, sai ga wanda zai zama ƙarshen mulkinsa, shi ya ci da shi ya sha da shi har ya girma. To wannan mahaifiyar tasa, ai Ƙur'ani ya hakaito mana cewa an yi wahayi zuwa gare ta ta je ta sha da ɗanta. Haka nan wato ainihin mala'iku sun zo ma Maryam, ita ma mala'ika ya zo mata ya mata bishara da Isa alaihi salam, inda Allah ya ce wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan maganar ce wasu sai ta ɗauke su suke ganin ai an mata wahayi, ita ma manzan ne, wato ita ma annabiya ce, domin Allah ne ya ce wato ka tuna lokacin da wato mala'iku suka ce ma Maryam lalle Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, sannan ya zaɓe ki ya sa ki kece shugaban matan wato wannan zamanin naku. Ya ke Maryam, ki zama mai ɗa'a ga Allah sannan kuma ga Ubangijinki, ki sujada ki ruku'u tare da masu ruku'u. Sai malamai suka ce to ai wannan wahayi ne tun daga shi abin da Allah ya ce ko. Ko haka dai magana in muka taho duk zaka ga duk abin da wanda suka kawo din an kafa hujja cewa ai ga abin da aka ce, sai suke ganin waɗannan manzanni ne ko kuma su ma annabawa ne. To Ibn Kasir ya ce duk dai da wannan abin suka kawo baya lizimta cewa su zama annabawa ne sun ba dan komai ba, saboda wannan abin da aka yi masu ai ba wahayi ba ne na tashri'i, ba wahayi ba ne na si wata ibada kaza, a'a ku je ku isar da sako kaza, duk ba wannan aka yi ba. Saboda haka wato ainihin abin da jamhuri suka tafi, Ibn Kasir ya rinjayar abin da jamhuri suka tafi, duk wannan wahayi ne aka yi masu da aka gaya masu ga wani abu da za su yi wanda Allah ya kaddara masu, amma ba wahayi ne wanda ya mai da su annabawa ba. Ina fata an gane zancen. Saboda haka ma arsalna min qablika illa rijalan yana nan yadda Allah ya faɗi a nan, ba wani da aka aiko manzo gabanin manzo sai namiji. Haka nan kuma wato ainihi min ahlil qura, sai ɗan binni ba ɗan ƙauye ba. Abinda ake nufi alqura a nan wurin, kun san almadina ita ke kira birni, to ita kuma ƙura ana kiranta alƙarya, sannan ana kiran ƙauye badiya. Wannan sunayen guda uku su aka fi sani. Malaman tafsiri a nan suka ce da aka ce min ahlil qura ba ana nufin wato alqura wato albadiya ba, a'a birnin da yake kusa da babban birni. Manzo sallallahu alaihi wasallam an haife a cikin birnin da ya fi kowane birni a duniya, domin Makka ana kiranta Ummul Qura, uwar alƙaryu. Duk wata alƙarya tana bayan Makka, tunda nan Allah ya aje ɗakinsa, aiko nan ne ya zama fiye da kowane wuri a duniya. Kun gane da kyau. To shi yasa kenan wato manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya fitar da shi daga Qurayshawa, ƙabila da tafi kowace daraja a cikin Larabawa. Saboda haka wannan wani iko ne na Ubangiji, ba wanda zai masa gori, ba wanda zai goranta mai ta ɓangaren ƙabila da ɓangaren harshe da ɓangaren gari inda ya fito. Ɗan birni ne. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe shi, ya sanya shi ya zama manzo. Shi yasa ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaqi, ko la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaqi, cikin suratul Furqan kenan. Wato manzo, su Qurayshawa kafirai lokacin suna goranta mai su ce to ai amma me yasa yake ci yake sha? Su abin da suke so su ga manzo kamar mala'ika, bai ci bai sha. Sai aka ce a'a, ai ba haka ba ne, ba mu aika da wani manzo gabaninka ba face shi ma haka yake. Su manzannin nan la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya cikin kasuwanni, suna saye suna sayarwa. A wata Allah cewa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Summa sadaqnahum alwa'da wa anjaynahum wa man nasha'u wa ahlakana wato musrifin. A cikin surar Anbiya Allah ke gaya mana wato ainihin su manzanni ba mu sanya su wasu jikunkuna ba da ba su ci ba su sha kamar mala'ika kenan. A'a, su suna ci suna sha. Saboda haka ba mu sanya su cewa wai jiki ne da la yakuluna ta'ama ba, ba su cin abinci, wa ma kanu khalidina, ko kuma su masu dawama ne, mutuwa ba za ta zo masu ba. Summa sadaqnahumul wa'ada, sannan alƙawarin da muka yi masu na tseratar da su da ba su cin nasara mukan cika masu, mukan gaskata masu wannan alƙawarin. Fa anjaynahum, wa mu tseratar da su daga sharrin wato masu gaba da su, masu ƙeya da su. Waman nasha'u wa halakana musrifin, mu tseratar da su daga wanda muka ga dama, sannan ko mu halaka maɓarnata. Haka aka yi ma Musa tare da Fir'auna, aka halaka shi. Haka nan Annabi Saleh, haka nan Annabi Hudu, Adawa, Samuda, duk aka halaka su. Ƙaruna aka halaka su kuma aka tsere da su. Haka nan Annabi Lutu aka tsere da shi, aka halaka mutanensa. To haka Allah ke ma wanda suke kangare ma su ainihin kafirai kenan. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin su kafirai ba za su yi tafiya ba ne a ban ƙasa, musamman su na Makka wanda suna tafiya fatauci zuwa Sham. To akan hanya a nan ne aka halaka Adawa da Samudawa, suna ganin kufaifansu. To ba za su yi tafiya ba ne ban ƙasa su duba su ga falyanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen wanda suka kangare ma annabawansu, ya ƙarshen nasu ya kasance, ya ya zama? Ai halaka su aka yi ko an ƙyale su ne? Dukkan su an dammara su, ba a bar su ba, wato an halaka su kenan. Allah ya ce wato waladarul akhirati khairun, gidan lahira shine mafi alkhairi lillazina taqaw, amma ga masu takawa. Nan magana ce da ya kamata mu tsaya mu gane fiqihunta. Shi yasa sai Allah ya ce afala taqilun, shin ba su da hankali? Wannan magana ba su da hankali, mu tsayin da kanmu da kyanmu mu ma yanzu. Ko a irin wannan wurin na kan mana misali da kila hankalinmu zai gane. Ko cewa yanzu Allah ya ce gidan lahira shi ya fi alkhairi amma ga masu takawa, masu bin dokokin Allah. Sai Allah ya ce wai ba za su hankali, afala taqilun. Kai ne yanzu aka baka fulotai guda biyu ko a Abuja ko a Kano, ba a nan unguwar Hotoro ba, awon igiya a can GRA ta Nasarawa, manya-manya iyayen da kake so, sannan aka baka kuɗin gina su, shi ma yadda zai gina maka su komai da furnitures da komai, amma ɗaya gidan zaka kwana 100 ne a cikinsa. Wata nawa kenan? 3 da kwana 10. Ɗayan kuma za ka yi shekara 100 a cikinsa a jiyan GRA ɗin nan ta Nasarawa. Kun fahimta? Duk an baka dama ka gina su. Don kana da hankali, ina za ka kashe kuɗinka da kyau, ina za ka yi furnitures, ina za ka gyara, ina za ka yi kwana 100 wata 3, nan za ka tsaya ka yi ta kashe kuɗi, ka yi ta can kuma ka watsar da shi, inda za ka shekara 100.
To wallahi misalin duniya da lahira ya fi wannan. Lahira ba kwana, ba shekara 100 ba ne, ba shekara 1000 ba ne, ba ne an je kenan. To me yasa yanzu da yawa ba a kula da gina gidan lahira? Afala ta'qilun? Ba ku da hankali ne? Ku yi ta kashe dukiyarku inda za ku tattara ku bari. Tsufa ya zo ka kwatattaɓe, ajali ya zo a ɗauka a je a rami a saka, ka bar gidan da faɗin shi da duk furnitures ɗin da ka saka, ka tafi wancan gidan da watakila shi baka tsaya ka gina shi ba. Shine Allah ke mana gaya mana a nan wurin. Mu lura da kyau. Ya kamata yau ka sami miliyan 100, to ware miliyan nawa za ka samu ka gina lahira ka riƙe sauran? Nawa ya kamata? A'a, aya ce ga ta nan gaban mu, kuma Allah ya ce afala taqilun. Miliyan 100 ka samu, taka ce, mallaka ka ce, ba wai jari ba ce wannan wacce za ka yadda kake so ne. Jari ai shi ba a so a karya shi ko? Jari na nan, amma ga wata riba miliyan 100, ya za ka yi da ita bisa wannan abin da Allah ya gaya mana a nan? Wala darul akhirati khairun lillazina taqaw afala taqilun. Gidan lahira shi yafi alkhairi, eh? Wato ga waɗannan da suke da taƙawa, su ne masu bin dokokin Allah. Shi anan Ibn Kasir ya ƙara bayani, ya ce wa kama najjaynal mu'minina fi dunya kadhalika katabna lahum an najata fi daril akhirati aidan wa hiya khairul lahum min ad-dunya bi kasirin. Yadda wato ainihin wanda suke takawa muke tseratar da su a nan duniya daga sharrin masu shari, yadda ne mana misali annabawan tseratar da su, to haka na Ibnu Kasir ya ce haka nan muke rubuta masu samun tsira da samun rabauta da gidan lahira, kuma lahiran ma ita tafi alheri. Kwanan nan muka karanto da ku kisa Annabi Yusuf alaihi salam, har kurkuku ya zauna, ba irin wahalar da bai sha ba, ya shiga rijiya, ya fada kurkuku, ya shiga cikin sharrin mata, duka tsawon ya ta wahala, amma ƙarshe sai gashi ya zo ya zama minista na harkokin kula da kayan abinci, kula da harkokin kayan wannan. Kaga an gada mai da mai duniya kenan. To lahira ta yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam Makka ta gagare shi, ya hijira ya zo Madina, ya sha ba irin wahalar da bai sha ba a hannun kafirai, munafukai, Yahudawa, irin azaba, amma ƙarshe ka duba ya zo ya je hajjinsa ta ban kwana, ya hadaya da raƙumi 100. Ba jin daɗi ba ne yanka raƙumi 100? Haka haka in kana karanta, to su bayan Allah masu takawa, duniyar za ka ga Allah ya ba su gwargwadon abin da za su samu na jin daɗinta, to lahira ita tafi. Wannan fassarar da shi Ibn Kasir ya yi ma wurin kenan. To sai mu dawo mu duba ya ƴan uwa, duk abin da za ka samu a nan duniya, wallahi lahira ta fi shi. Ko me idan ba wani abu da za ka ce tabbatacce ne, in mulki ne, in kuɗi ne, in lafiya ce, ‘ya'ya ne, ko me sunan su ƙararru, amma can tabbatacce ne ko? Eh, tabbatacce ne, tabbatacce ne. Allah ka sa mu gane ayan nan. In Allah ya ba mu wannan misalin da nai, to ka yaga. Yau da muna gane wannan auqaf, da muna nan kwanan nan da muke bara, me za a haɗa kayan ɗaukar sauti, abubuwa da ake ɗaukar karatu na midiya muke bara, sannan ya za a zuba mu janareta mai ai karatu. Da ana fahimta wannan ba za a yi ba. Wani ya mutu tuni ya yi waƙafi, ana nan ana samun abin da ake samu cikin shi, za a fitar da kuɗin mai, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Wata ta yi ta bari, to mu sai dai a ban ma 'ya'ya siyayya ga su tsatsaga, kuma ƙarshen abin ya lalace Allah bai musu arzikin ba. Ko ba haka ba ne? Ya kamata mu gane wannan ayar. Duk abin da Allah ya ba mu mu yaga. Da na ce miliyan 100, ba na jin za ka iya yaga miliyan 50 ka bayar. To yagi ko da 10, ba shine 10% ba? Ka yagi miliyan 10 kai makanka, ka nema makanka lahira da ita, ka bayar a aikin Allah, a samar da waƙafi, to sai ka ga ka cimma waccan miliyan 10 gobe kiyama, ka ganta kana dariya gobe kiyama. Allah ka samu gane wannan aya, Allah ka samu fahimce ta, kuma Allah ka samu aiki da ita, domin Allah ce afala taqilun, shin ba za ku yi hankali ba, ku gane lahira ta fi duniya, ku tsaya ku neme ta, ku tashi ku jajirce a nemi ita lahira? Mai Allah ya ce?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce hatta idza stai'asa rusulu, har lokacin da manzanni suka ɗebe tsammani daga cewa mabiyansu ba za su yi imani da su ba, wa zannu annahum qad kudhibu, su kuma kafirai suka yi tsammanin ƙarya manzanni suka yi masu na cewa azaba za ta zo masu. Ja'ahum nasruna, sai taimakonmu ya zo masu, ji Allah, wa nujjiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama, wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba wanda yake mayar da azabar mu, inji Allah, anil qaumil mujrimin, ga mutanen da suke mujrimai, su ne kafirai kenan. Wannan aya mai wuyar fassara wacce Aisha Allah ya kara mata yadda da sauran sahabbai suke ta tattauna wajen fassararta. Me ake nufi? Manzanni Allah kan jarabce su, su yi ta kira, su yi ta kira, su yi ta fama, har sai sun riƙa jin kai ko wato ainihin mabiyan nan nasu ma ba za su ji ba ne. Ka duba fa, annabi ya zama sai a cikin gida yake da awasafa. A ɓoye shekaru da yawa a Makka yana ɓoye ake yi. Wata ran ya fita ya tafi Ɗa'ifa, aka biyo shi da jifa, aka fasa masa agara. Mala'ika ya biyo shi ya ce, ya kake so in ɗau duwatsuna na Makka in kifa masu? Ya ce, ƙyale su, ina sa ran Allah ya fitar da tsatsan su wanda za su bauta ma Allah. Aka ƙyale su, haka ko aka yi. A wannan lokacin Makka ya ta zama, aka sa ma annabi takunkumi, ba shi ba har babbansa duk da yana tare da su a kafircin, ba za a sayar masu ba, ba za a sai nasu ba. Ba takura ba ne wannan? Wai dan a takura ma manzo kawai, saboda ya zo ya ce qulu la ilaha illallah tuflihun, ku ce ba abin bauta cancanta sai Allah. Cikin aka matsa masa sallallahu alaihi wasallam, aka takura sai yadda sahabban da suka yi imani ya sa su tattara su tafi Habasha hijira, suka bar Makka suna santa. Daga nan su ma ɗin ta gagara suka taho Madina. Wannan dai ana so nuna mana haka za su yi ta har sai sun zaton koma wanda aka aiko ɗin ba za su karɓa ba ne. Su kuma wanda aka aiko ɗin za a ce in ba su bi ba za a yi masu azaba, sai su yi ta zaton ko manzannin ma ƙarya suke yi. Shine nan wurin wato hatta izastai asa rusulu, har lokacin da manzanni suka ɗebe tsammanin ko mabiyansu ba za su yi imani ba. Sannan wa zannu annahum, wa zannu ay al-kufaru kenan, su kuma kafirai su zaton annahum qad kuzibu, su manzanni sun masu ƙarya. Ko ba so nawa muka ji ana ma annabi izgilanci cewa ya sa duwatsun nan ma na Makka su zama kuɗi, duk su zama zinari in gaskiya ne shi manzo ne. Ko ba gaskiya cewa ba? Eh, ko maganganu na bakan magana wasu iri ce ba mashi ba, ko a ce a sa kaza kaza ya faru, Allah yake ta ba shi haƙuri, kai haƙuri. An gaya ma wanda suka riga ka irin wannan maganganun. To irin nan ne sai su yi ta zamanin abin da aka yi na wato azabar da za ta zo masu, za ta zo su ma su ce manzannin ƙarya suke. Ana nan kwatsam sai ta zo. A ba shi ba ne mutanen Annabi Lutu suka ga hadari ya gangamo, dama an fari ruwa suke so, suna tsammani ruwa ne wanda ake yi ƙasa ta jiƙa, ashe hadari ne na wuta, ba hadari ne na ruwa ba. Allah ya tsare mu da azabar Allah. To shine Allah ke gaya mana suna cikin yanayin damuwa su manzanni na kangarewan wato mutanensu da ƙaryatawar, ja'ahum nasruna, kwatsam sai taimakon mu ya zo masu. Ba haka aka yi ba? Annabi shi ya yi hijira ya kuwa Madina, Ansarawa suka rungume shi, aka yi Badar aka kakkashe arnan nan manya, aka yi Uhudu, aka yi Khandaq, aka yi shikenan musulunci ya fara cara. Ba shikenan ba an gama? Ga Annabi Yusuf haka muka ji duk wahala, ƙarshe sai gashi yan uwan nashi sun zo a gaban shi. To haka Allah ke ikon shi, shine ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo masu. Wato Allah maɗaukaki yake cewa wa nunajji ko wato fa nujjiya man nasha, Ainihin wato sai mu tseratar da wanda muka ga dama in azabar ta zo. Haka Allah yake. Mun ga mutanen Annabi Lutu, sadda za a halaka, sai da shi aka ce fita ya bar garin gaba ɗaya da wanda suke imani da shi, amma matarsa ita ba za ta fita ba, nan da ita za a haɗa. Mutanen Annabi Nuhu aka ce su shiga cikin kwale-kwale gaba ɗaya, amma ɗansa ya zo ya shiga, aka yi ta bi, ina ga dutse can zai hau, zai tsallaka wancan ruwa ya mamaye, ina ai da shi za a haɗa. Haka Allah ke yi. Shine ya ce wato fanujjiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba a mayar da azaban mu, ba'su shine al'azabu kenan, azaban mu ba a mai da ita, ji Allah, anil qaumil mujrimin, ga mutanen da suke mujrimai. Kuma ka je ka karanta Qur'ani ka ji kissoshi, waye ne Allah ya nufe su da azabar shi aka iya kare ta? Akwai ne? Ai ba da ba, har yanzu Allah ya so ukubar shi, akwai wanda ya sai tsare ta? Duk kimiyya da wato technology na zamanin nan namu, sai da aka yi tsunami, ya aka yi? Guguwa ce ta taso a teku, teku gefe inda ake hotel, ana fitsara, ana di'ara, ana barna, a je a yi hotel a cikin gefen teku, ga ruwa nan ciki kuna hange, kuma ciki ana ta tsinantaka. Allah ya zo da guguwa ta ruwa da aka share wannan hotel ɗin. Da iska guguwa ta zo, akwai wata fasaha da kimiyya da ta iya kare ta? Sai da Allah ya share iya inda yake so ya share sannan ta tsaya. Har yau har gobe haka ne. Ba gashi ba kwanan nan kashi na aka jarabce mu da shi, aka nemi gwamnan banki, aka nemi shugaban ƙasa, duk wani mai faɗa a samar da kuɗi an yi, sai da kowa ya jikin shi da kuɗinka ba kai saka kashe ba. To mu guji fushin Allah da azabar shi, ba wanda ya sai kare ta sadda ta zo. Shi yasa kada mu yadda mu jangolo fushin Allah. Mai Allah ya ce?
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab. Hakika a cikin kissoshi na su annabawa akwai abin tsokaci, akwai abin la'akari, akwai abin izina, amma gawa li ulil albab, kama abuta hankula. Ma kana hadisan yuftara, shi Qur'ani bai zan wani zance ne da aka kirkire shi ba, aka kage shi, walakin tasdiqan ladhi bayna yadai, shi zance ne da yake gaskata zantuttukan da suka zo gabaninsa na littattafai, wato wa tafsila kulli shay'in, sannan shi mai rarrabewa ne ga dukkan komai na hukunce-hukunce, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shiriya ne, rahama ne ga mutanen nan wanda suke imani da Allah. Allah ka saka mu cikin sa. Wannan ita ce ƙarshen suratu, wato suratul Yusuf, wacce ta cika da wannan. Malam Allah ya masa rahama a tafsirinsa ya ce wato ainihin wannan sura ta yi fahaza ahsanu khitamin lissura, wannan shine mafi kyawun cikar wannan sura. Me kyawun cikan nata? Ya ce allati ba da arbi tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Sannan ta kuma cika, ta zama ta cika da me? Wannan farkon ta ba haka muka karanta alif lam ra ba, sai aka ce me? Tilka ayatul kitabil mubin. Kaga an fara da littafi, magana wannan littafi ne saukakke na Allah mai bayyanannen hujjoji. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya, mu mun saukar da shi abin karantawa da larabci. Da wannan aka buɗe surar. Sannan wa khatamat ma kana hadisan yuftara, sai aka cika da cewa wannan Qur'anin ba zance ne da aka kaga ba, a'a, walakin tasdiqan ladhi bayna yadai, shi Qur'ani ya zo ne yana gaskata littafan da suka zo gabaninsa, wa tafsila kulli shay'in, kuma yana rarrabe dukkan komai na hukunce-hukunce, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shi Qur'anin nan shiriya ne sannan rahama ne ga wanda suka yi imani.
Su aka keɓe aka ce shi zai zama shiriya da rahama a gare su. Shi ko Ibn Kasir ya yi ƙarin bayani, ya ɗan ƙarin tafsiri mai kyau da ya zo ƙarshen nan. Ya ce wato ainihin Allah Maɗaukaki laƙad kana fi khabaril mursalina ma qaumihim wa kaifa, wato ainihin a nan wurin Allah yana ba mu labari ne game da labaran manzanni tare da mutanensu. Wa kaifa najjayna almu'minina wa ahlakana alkafirin, ya muke tseratar da muminai kuma ya muke halaka kafirai. To a cikin yin haka akwai ibratul li ulil albab, akwai abin la'akari amma ga ma'abuta hankula. Ku duba yan uwa da ake mai da kullum magana zuwa ga mai hankali, masu hankali, masu hankali. Kaga can ce taqi afala taqilun, na kuma sai aka ce shi Qur'anin ibra ne li ulil albab. Allubu shine al'aqal kenan. Kaga ashe hankali da Allah ya baka bai kamata ka bar hankalinka kamar na akuya gidanku ba, baka tunani, baka amfani da shi. Bayan kai hankalin da aka baka ba irin na dabba ba ne. Yasa aka aiko maka manzo, aka sauka maka da Qur'ani saboda kai tunani ka amfana da abin da ke cikin wannan duniyar da lahira ka. Shi yasa aka ce shi kissoshin akwai abin la'akari. Ya ce ma kana hadisan yuftara, shi Qur'ani ba kagaggen labari ba ne. Wa ma kana li hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, bai kamata a ce wannan Qur'anin kirkirar shi aka yi ba, daban ba daga Allah yake ba. Wannan yadda wato kafirai suke gaya manzo kenan, shiga yake ɗaka ya kulle ya je ya rubuta sannan ya fito ya ce daga Allah yake. Ce masa makareci, su ce majnun, su ce kahinun, ba abin da ba su ba. To amma sai aka ce amma kana hadisan yuftara, ba kagaggen labari ba ne. Yau irin wanda ake kaga wasan kwaikwayo, fina-finai a shirya a sa maka kai ta kallo kana kuka har da hawaye, amma ana karanta Ƙur'ani ba kai kuka ba, ba ka gane irin hikima ta Ubangiji ba. Yanzu kisa nan ta Annabi Yusuf da muka karanto, kai ka sa akwai abin la'akari, akwai abin la'akari babba. Haka nan kisar manzo da muke ta karantawa, ya kamata kai kuka da hawayenka, amma sai ka ga yau matasan mu kagaggen labari. Yanzu BBC duk shekara tana sa gasa ta kagaggen labari, wa fi iya kagaggen labari wanda za a yi a yi ta saurare ana jin daɗi har da kuka. Amma ga Ƙur'ani shi ba kagagge ba ne, zancen Allah ne. Sannan littafi ne da zaka karanta shi harafi ɗaya lada 10. Ɗaya tak alif harafi lada 10, lam 10, mim 10, 30 kenan. Bismillah, Fatiha, Bakara, ka gama harafi nawa? Ya ka tambaya ka ji masana Ƙur'ani, masu ulumin Ƙur'ani sun san harafi nawa ne cikin Ƙur'ani. Kowane lada 10, kuma hasana ce 10, ba wai lada 1000 ba. Amma sai mu manta ba mu kula da wannan. To shine ake jawo hankalin mu ƙarshen wannan surar, mu zo mu kula da wannan abin da Ƙur'ani ya tattara. Zaka ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadai, shi Ƙur'ani yana gaskata wato littattafai da aka saukar ne gabaninsa, irin su Attaura, su Injila, su Zabura, su fi Ibrahim, dukkan su yana tabbatar da abin da suka inganta cikin su, wanda kuma aka kore ya kore, sannan da abin da aka canza nasu, sannan da yana shafe wasu hukunce-hukuncen, sannan yana tabbatar da wasu na littattafan da suka wuce. Akwai annasikh wal mansukh, abin da yake so a wurin su kaza ne, mu yanzu an share shi. Kaga lokacin su mutum najasa ta samu hiya kankara wurin zai tsarkaka. Idan tufafi ne dai ka kama wurin ka yanke, muko ka sami ruwa ka wanke shi kenan rahama. Sannan za ka ibada sai ka tafi coci dole. Muko duk inda sallah ta kama ka kai kullu ko ardu masjidan wa tuhura, ju'ila liyal ardu masjidan wa tuhura, haka Allah ya ce, haka Annabi ya ce, an sanya man ƙasa gaba ɗayanta ta zama mai tsarki, za ka yi sallah a kanta, za ka yi kuma taimama. Ko ina ibada ta kama ka. Su ko sai ka je coci. In ka ji Kirista yana ihu a cikin gidan haya, ƙarya ne, ba inda aka ce a yi coci a cikin gida, sai sati sati kuma sai a coci. Amma a sai ba a gida ba. Mu ne in sallah ta kama ka sai ka yi a gida. Kun gane da kyau. Saboda haka Ƙur'anin nan, Ibn Kasir da inda ya ce wa tafsila kulli shay, Ƙur'ani ya rarrabe komai, ya ce na halal da haram, da abin da kake so da wanda baka so, da wani waɗannan, da abubuwa na ɗa'a da wanda suke na umarni na wajibi da mustahabbai da hane-hane na muharramat da ababen da suke makaruhat, duk Ƙur'ani an bayanin su.
Qur'ani shine shakundum, yan uwa. Sannan da labarai na al'amura masu girma a cikinsa, ga kuma abubuwa na gaibi da na ƙarara da an mana, ko ba mu gani ba. Akwai na ƙarara wanda Qur'ani ya baka labarin su. In ka je Madina, ka je Makka, za ka ga wasu. Sannan ka tafi can wajajen da aka halaka wannan mutanen, har yau an ce wurin ciyawa ba ta fita. A ga wannan na ƙarara kenan. Sannan da na gaibi, abin da zai faru gobe kiyama, duk an gaya mana cikin Qur'ani. Za a yi tashin kiyama, za a tsallaka siraɗi, za a zauna tsawon, duk wannan Qur'ani ya zo da shi. Saboda haka ya ƴan uwa, Qur'ani shakundum ne, ka je ka riƙe shi, ya ishe ka komai. Shine babban kundi wanda ya kamata mu riƙe, zai taimaka mana a rayuwarmu ta duniya da lahira, domin an fayyace komai a cikinsa. An yi bayanin zatin Allah Ubangiji kenan maɗaukaki, da sunayensa da sifofinsa. Sannan an gaya mana kuma sauran makhluqat da ya halitta a ciki, an gaya mana shi. Yasa shi Qur'ani ya zama hudan, shiriya, wa rahmatan, kuma rahama, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Malaman tafsiri suka ce an keɓe masu imani, an ce Qur'ani ya zama shiriya da rahama a gare su. Saboda me? Saboda su suka yi imani da Allah. Kafiri Qur'ani ta yaya za a yi an ce kafiri imani da Allah ya ƙi, ya imani da manzo ya ƙi, ya yarda da Qur'ani ya ƙi, to ta yaya zai zama shiriya da rahama gare shi? Ba zai zama ba. Da Qur'ani kan zama shiriya rahama, hatta ga tsuntsaye suna cin arzikin Qur'ani. Domin shi annabi kan shi da Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, rahama ne ga duniya ga baki ɗaya. Hatta kafirai in za su riƙe kafircin su su tsaya da adalci, za su ci arzikin manzo, domin a cikin addinin sa ne ba a zalunta ko kafiri, balle dabba, balle kwari, kowa an ba shi haƙƙin shi. Shi Ƙur'ani shiriya ne gare mu, saboda haka mu daɗa riƙe shi tam-tam, kar mu yadda wani abu ya ja mu ba shi ba. Ta yaya? Ta koya ma 'ya'yanmu da matanmu, mu kai 'ya'yanmu inda za su koyi Ƙur'ani, su san ma'anarsa, sannan kuma da ƙoƙarin aiki da shi. Zai zama shiriya gare mu a rayuwarmu ta nan duniya, sannan kuma zai zama sababin shigan mu aljanna. Sai Ibn Kasir ya ce fa nas'alullah al'azima an yaj'alana minhum fi dunya wal akhirah. Suwa kenan? Qaumin yu'minuna nan. Shi Qur'ani rahama ne da shiriya li qaumin yu'minuna. Sai Ibn Kasir da ya zo ƙarshe ce muna roƙon Allah mai girma ya sanya mu an yaj'alana minhum fi duniya wal akhirah, ya sa mu cikin masu imani a nan duniya da kuma gobe kiyama wanda za su shiga cikin aljanna. Yawma yafuzu bi ribhil, wato ainihin mubayyada wa wujuh, wato sannan wujuhuhum nadira, ranar lahira, ranar da ainihin za su ci riba, fuskokinsu za su yi haske. Sannan wa yarji'ul muswadda wujuhuhum bi safaqatil khasira, wanda kuma ranar da kafirai fuskar su za ta baki kirin, su kuma za su koma da hasara. Yace wannan ita ce ƙarshen wannan sura. Malaminmu da ya tafsiri na Hausa da ya zo ƙarshen wannan sai fitar da wasu ababen da aka fahimta a wannan ayar. Wasan lokaci ya cika? To saura minti 1, abin da ya sauƙaƙa he ku shigar. Malam ya ce abin da muka fahimta cikin wannan ayar, wato wajibi ne kira zuwa ga Allah ya kasance akan sunnar annabi. Saboda kaga abin da ya ce annabi ya ce ko adawu ko ilallahi, ya ce ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To duk mai da'awa in zai yi, in yana so da'awarsa Allah ya bashi lada, ta zama akan sunna. Kun gane? Wajibi na biyu, wajibi ne mai da'awa ya zamanto yana kira ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga kansa ko ƙungiyarsa ko jama'arsa ba. Za ka kira, ka kira ilallahi aka ce, ba zuwa ga wata ƙungiya taka wacce ita ce. A'a, ƙungiya a musulunci yin ta ake don ta taimaka zuwa ga alkira ga Allah. Kun gane da kyau? Ko kuma zuwa ga kan son zuciyarka, kai kake so a san ka, ka shahara, a kamba maka, a girmama ka. A'a, annabi cewa ina kira zuwa ga Allah, to kai ma sai kai kira zuwa ga Allah. Na uku ya ce wajibi ne kiransa ya kasance a bisa ilimi da hujja daga Allah da manzansa. Ala basiratin ɗin nan da aka faɗi, za ka yi wa'azi, to lallai da za a ka sami wuƙar gindi na ilimi. Kar ka ce da ka kawai za ka zo kai ta taɓargaza kana ɓarna maimakon gyara. Da awa ba a yin ta sai da dawa, dawa kuma Wato ita ce take sababawa ake samun shi ilimi. Ma'ana ɗan abin da za a ci a sha, a sai littafi, a je wurin malamai, to da haka ake karatu. Allah ya samu dace. Na huɗu ya ce duk wani mabiyin annabi to lallai ya zamanto mai kira zuwa ga hanyar annabi da hujja wato ainihin bayyananniya. Duk wani mai cewa shi mabiyin manzo ne, ba Ahlus sunna kenan ba, mu Ahlus sunna ne, mu salafiyuna ne, mu waye, to lallai kai kira da hujja ba da son zuciya ba. Qala Allahu qala rasulu kenan. Summa qala sahabatu ko? Na biyar ya ce dole ne mai kira zuwa ga Allah ya fara inganta aƙidarsa, ya guji shirka da Allah. Ko? Ba haka ba? Sai ka fara da kanka aƙidar ka zanzan, kai kanka aƙidar kana rawa, kana raba kafa 50-50, yana za ka iya da'awa? Yaushe da maganar ka za ta tasiri? Yaushe za a fahimce ka? Sai ka tsaya kyam alame ala aqidati ahli sunnati wal jama'a, shine riko da Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, ka nisanci son zuciyarka. Yace sannan wato ainihin dole ne na biyar Allah, wato na shida ya ce Allah yana aiko manzanninsa ne daga cikin mutane, kuma maza ne ba mata ba, kuma 'yan birni ba 'yan ƙauye ba. Wannan mun karanta wannan, mun sharhinsa ko? Na bakwai ya ce duk labaran da suka zo a Alƙur'ani ƙunshe suke da ɗimbin hikimomi da wa'azuzzuka, ba wato ba kawai labarai ne na nishaɗi ba. Kun gane bambancin labari na Ƙur'ani? Ka san fina-finai da ake kallo da labarai kawai cewa za ka yi don nishaɗi. Shi Ƙur'ani ba don nishaɗi ba ne, shi labarai ne da suke ƙunshe da ɗimbin hikimomi. Ka je kai muraja abin da muka karanto ayan nan yau, kwana yau 9 muna karatun Suratu Yusuf, baka koma ka karanta ta kai ta muraja, za ka ji hikimomi. Oh, a baya, a can ba farkonta muka fara ba? Oh, a can ashe tun ba da muka fara ta ko? To dai ka je ka karanta ta ɗan uwa, za ka ga hikimomi a ciki kunshe. Ya ce Alƙur'ani kundin shari'a ne da ya ƙunshi duk abin da ɗan adam yake buƙata na kyautata rayuwa ta duniya da lahira. Kundin shari'a ne Ƙur'ani kenan. Shi yasa kafirai suke so su raba mu da shi yau, a ɗauke hankalin matasanmu da waya ne, chatting ne, waye, ina hadda Ƙur'ani babu, ina karatun Ƙur'ani babu, ya yi awa 1 awa 2 akan waya, duk abin da hankalinka zai tafi. To shi yasa mu dawo mu riƙe Ƙur'ani, kar mu yadda. Kuma alhamdulillahi muna ma Allah godiya, musamman muka gaira wannan farkawa. Duk inda ka tafi ana tafsiri, shi ake sauraro, Ƙur'ani ake sauraro, suna faɗan kuma Allah yana mai da kaidin su. Yanzu wani waya shi tun daga watan nan in yayi, sai dai in zai amsa waya, amma ya buɗe wai zai shiga wata tsaye, to me za ka gani? Me za ka ji ana magana Ƙur'ani, watan Ƙur'ani? Abu na ƙarshe ce babu masu shiriwa da wato da karantarwa, haka ne? Wato babu masu shiryuwa da karantarwar Alƙur'ani sai muminai. Shine wannan ƙarshen aya. Ko? Ba masu shiriwa da karantarwar Alƙur'ani sai wa? Sai muminai. Shi kafiri da yadda za a yi kai ta yi fa ba zai ji ka ba. Shi yasa in za ka yi wa'azi kai ka yi Allah ya kawai da fatan Allah ya shirya da wanda ya so, amma kai ba za ka yi shirya da wanda Allah bai shirya ba. Allah ka sa mu cikin muminai, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Wannan sura da muka kare, Allah ka ba mu albarkarta, Allah ka ba mu albarka Alƙur'ani, Allah ka ba mu duk abin da kake sawa cikin shirya na Ƙur'ani, Allah ka samu. Allah ka shirye zuri'an mu, ka shirye al'umman mu, Allah ka shiryar da dukkan al'umman mu zuwa hanya ta daidai, hanyar shirya Allah ka mana, hanyar bata Allah ka mana katanga da ita. Wannan wata rahama da take ciki da gafara da jin kai da yanta, Allah ka sa da mu, Allah ka sa da mu. Masu neman addu'a Allah ka fi mu sanin bukatunsu, Allah ka biya masu, Allah ka biya mana. Kai ka san bukatun bayinka ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari kuma ka canza su zuwa ga alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kamar da muka ce mun yi baki daga sahaba har da yan agaji, duka mune masu maraba lalai.